Ba daidai ba ne musulmi ya ɗauki mace aiki, yastakdimuha wa yakhlu biha, ita wannan mata tana mar hidima har ma yana keɓanta da ita, haramun ne, ba daidai ba ne. In ka dubi Bada'i'u Sana'i, wannan yana rubuce, malaman fiqh sun riga sun tabbatar da shi, kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, saboda la'akari da hadisan da muka karanta na manzon Allah. Amma al-khulwa fali'anna al-khulwata bil mar'ati al-ajnabiyyati ma'siya. Me yasa aka ce babu kyau? Saboda duk mutumin da zai keɓanta da mace, matar da bai halatta gare shi keɓanta da ita ba, wannan keɓantar saɓo ne ga Allah, yana saɓa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk sa'ilin da ya keɓanta ɗin nan ana rubuta mai laifi a wurin Allah. Wal wuqu'u fil ma'siya, wanda ba wai masaba ta al-Imam Abu Hanifa ba, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, cewa ka ɗauki mace aiki ta yadda za ka ringa keɓewa da ita haramun ne. In ka dubi Alfawakihu Dawani, kaga sharhu risala ne, yana mujallal nabi shafin 438. Haka nan Muntahal Iradat yana farkon mujallad na 7. Haka nan Almughni na Ibnu Qudama yana mujallad na 6 shafi na 53, da kuma Al-Ahkamu Sultaniyya, littafin al-Imam al-Mawardi, yake ya rubuta littafin akan abin da ya shafi a tsarin gudanar da mulki a ƙarƙashin shari'ar musulunci, yana shafi na 248. Babu shakka laifi ne. Allah maɗaukaki ya kare mu, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai.